Duk a cikin tausan shi ga bayinsa, domin a aya ta 19, idan ban manta ba, Ubangiji ya ce Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Allah mai tausayi ne ga bayinsa, yana azurta wanda ya so daga cikinsu, kuma shi mai ƙarfi ne mabuwayi. To sai Ubangiji ta'ala daga kan wannan ayar ya dinga kawo ayyukan da ya yi wa bayinsa wanda suke na tausayi ne gare shi. Saukar da littafi da kuma yana bayan ya faɗi cewa shi mai tausayi ne, to sai ya ci gaba da kawo nau'ukan tausan Allah ga bayansa. To na daga ciki wannan aya ta 20. Allah subhanahu wata'ala ya ce man kana yuridu harthal akhirati nazillahu fi harfihi wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasif. Yana daga cikin tausan Ubangiji ga bayinsa, Allah ya ce man kana yuridu harthal akhirati, duk wanda ya nufi da ayyukansa, bi amalihi, da aikinsa, ya nufi harthal akhirati, sakamakon lahira, ma'ana ya nufi lada, Allah ya ce nazillahu fi harsihi, to za mu ƙara masa a cikin wannan sakamako. Kaga duk wanda ya nufi wata ibada ko wani aiki nashi, sai ya nufi Allah da wannan aikin, ya nufi lahira da aikin kenan, ya nufi sakamakon lahira, to Allah ya ce nazillahu fi harsihi, sai mu ƙara mashi ƙari akan abin da ya kamata a bashi. Kaga wannan tausayi ne ga bayi. Kayi aikin da ya kamata a baka lada 10, sai Allah ce a rubuta mashi 100. Wanda ya aikin da ya kamata a rubuta masa lada 100, sai Allah ce a linka mai sau 1000. To kaga shine ma'anar nazillahu fi harsihi, za mu ƙara masa a sakamakonsa. Shine alhasanatu ila asharati wa akthar, lada ɗaya a linka ta mafi ƙaranci gida 10, abin da ya sama. Amma wa man kana yuridu harthar duniya, wanda kawai nufi duniya bai nufi Allah da aikinsa ba, Allah ya ce nu'tihi minha, sai mu bashi duniyar, amma bila tad'ifin ma qusima lahu, amma shi ba za a linka masa duniyar ba. To ai kaga a bashi ma kawai maimakon a soke aikin gaba ɗaya, ai shi ma tausayi ne. Wanda ya dan duniya sai Allah ya bashi duniyar. Wa ma lahu fil akhirati min nasibin, amma fa a gobe kiyama bai da wani sakamako a wajen Allah, bai da wani sakamako gobe a wajen Allah. Ashe kun ga a wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa duk abin da za mu yi, mu yi shi domin Allah. Idan muka yi domin Allah, Allah zai ba mu sakamako har ya linka mana. Amma idan muka yi don duniya, to duniyar kaɗai Allah zai ba mu, amma ba za a linka ba, kuma a lahira mutum bai da komai. To waɗansu daga cikin malamai ma na tafsiri suna ganin cewa a duniyar ma sai Allah ya ga dama yake ba mutum. Akwai ayar da ta soke wannan cewa ana ba mutum a duniya. A'a, a duniyar ma Allah yana bayar da ita ne ga wanda ya zo daga cikin bayansa, ba duka ba. To don haka duk aikin da za mu yi, wannan aikin mai ƙoƙari ya maida shi domin Allah. Aikin nan ko da a zahirinsa ana ganin na duniya ne, in ka sanya domin Allah sai ka samu sakamako a wajen Allah. Duk abin da za mu yi mu shigar da domin Allah, to sai mu samu sakamako a wajen Allah. Amma idan muka yi don mu samu duniya kadai, to in Allah ya so ya ga dama sai ba mu duniyar. In bai ga dama ba ma sai mutum ya rasa duniyar, kuma a je lahira bai da sakamakon komai. Ashe yi domin Allah din shine abin da ya fi cancanta mu a cikin dukkan ayyukanmu. Allah ya ba mu ikon yi domin sa. Bayan nan sai Allah ya ce mi
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Na'am. Ayar da waɗansu malamai suke cewa ta shafa wancan cewa a duniya sai Allah ya ga dama, shine faɗin Allah ta'ala man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha, sai ya ce ma nasha'u liman nuridu. Kaga sai abin da Allah ya ga dama zai ba mutum, kuma sai wanda ya ga dama zai ba. Allah ya shirye da mu. To bayan nan sai Allah ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zam bihi Allah walaula kalimatul fasli laqudiya bainahum wa inna az-zalimina lahum azabun alim. Allah ya ce am lahum shuraka'u, shin koko suna da waɗansu alloli ne shara'u lahum min ad-dini, wanda suke shar'anta musu ayyuka na addini, malam ya azan bihillahi, irin Allahu, irin abin da Allah bai yi izini da shi, malam ya azan bihillah, abin da Allah bai yi izini da shi ba. Shin suna da waɗansu alloli ne su kafirai wanda suke shuraka'u lillahi, wanda suke hada su da Allah, shara'u lahum, wanda suke shar'anta musu min addini, ayyuka na addini na banna, malam ya azan bihillahu, irin abin da Allah bai yi izini da shi ba. Allah ya ce walaula kalimatul fasli, ba dan wata kalma da ta riga ya bata Allah, ita ce kalimatul fasli, ay alqada'u sabiq bi anna aljaza fi yawmil qiyamati. Wace kalma ce? Shine sakamako a ranar alkiyama ne, kamar yadda muka yi bayani jiya cewa wannan ga wannan al'umma ne kadai. To ba dan wannan kalma ba cewa Allah ba zai mu kowa azabar kafircinsa ba sai an je lahira. Allah ce ba don wannan kalma ba laqudiya bainahum, da Allah ya hukunci tsakaninsu, tsakanin musulmai da kafirai, a nuna musulmai ke da gaskiya, kafirai ba su da gaskiya, kuma a hukunta su. Wa inna zalimina, sai dai yadda al'amarin yake, su azzalimai lahum azabun alim, suna da wata irin azaba mai radadi a gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير.
Allah ta'ala ya ce tarar zalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim wallazina amanu wa amilus salihati fi rawdatil jannat lahum fiha lahum ma yasha'una inda rabbihim Allah zalika huwa al-fadlul kabir. Allah ta'ala ya ce tarar zalimina, ba ya ce azzalimai za a yi musu azaba mai radadi ba, to ranar da za a yi wannan azabar tarar zalimina za ka ga su azzalimai din mushfiqina suna cike da tsoro, ai khaifina suna cikin tsoro, mimma kasabu, saboda abin da suka aika fi duniya, a nan duniya, minas sayyi'ati, na kurakurai da zunuban da suka aikata, an yujazu alaiha, suna tsoron sakayyar da za a yi musu akan wannan zunubai. Idan an tashi filin kiyama, azzalumai kafirai da wanda suka zalunci kawunansu ta hanyar aikata zunubai, to za su tashi cikin tsoro da razani, saboda sun ga ranar da za a yi sakamako ta zo. Ana ta cewa za a je lahira, za a je lahira, to ranar gashi ta zo. To sai su tashi cikin tsoro da razani saboda abin da suka aikata, suna jin tsoron azaba. Allah ya ce wa huwa waqi'un bihim, kuma wannan azabar dole sai ta sabka a kansu. Duk tsoron da za su ji da razanin da za su shiga ba zai sanya a janye musu ba, sai an musu azabar. Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, Allah ce su kam waɗannan fi raudatil jannat, suna cikin aljanna. Allah ya sanya mu cikin su. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, a cikin aljannan nan suna da duk abin da suke so, ubangijinsu ya musu tattali.
Minan na'im wa thawabil jazil, ni'imomi dai na aljanna ga sunan kar duk abin da suke so aljanna ga sunan Allah ya musu tattali. Allah ce zalika huwal fadlul kabir, wannan kuma falala ce ta Ubangiji wadda take mai girma. Duk wanda Allah ya sanya aljanna ya masa falala babba, Allah ya masa falala mafi girman falalar da Allah ta'ala yake yi. To kaga haka za a rabu biyu, su waɗancan suna cikin tsoro, suna cikin razani, waɗannan su kuma suna cikin aljanna. Ƙarshe waɗancan masu tsoro da razani a azabar za ta cin masu, a watsa su wutar jahannama, shikenan a ci gaba da yi musu azaba. Su kuma yan aljanna suna cikin aljanna. Allah ce mai zalikan ladhi yushi.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور.
Ubangiji ta'ala ya ce zalikan ladhi yubashshiru Allahu ibadahu alladhina amanu wa amilus salihati qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha ghafurun shakur. Allah subhanahu wata'ala yake cewa zalika, wannan abin da ka ji na cewa 'yan aljanna suna cikin aljanna, suna da abin da suke so a wajen ubangijinsu, alladhi yubashshiru Allahu ibadahu, to shine fa albishir ɗin da Allah yake wa bayinsa, shine albishir ɗin da Allah yake wa bayinsa. Waɗanne a cikin bayin nasa? Allazina amanu wa amilu salihati, wanda suka yi imani suka kuma yi aiki na ƙwarai. Wannan ita ce bisharar da Allah yake musu, bishara da gidan aljanna, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Kullum malamai suna cewa imani yana haɗuwa da aiki na ƙwarai ne. Biyun nan su ne suke haɗuwa su amfani mutum a lahira, imani sannan sai aiki na ƙwarai. Idan ga imani amma babu aiki na ƙwarai, ana iya samun matsala. To balle kuma aiki na ƙwarai ba imani, shi aiki na ƙwarai ma bai zama na ƙwarai dama sai da imani din. Da haka kullum mai ƙoƙari mu haɗa aiki da imani. Bayan mun yi imani to kar mu kwance, mu kuma yi aiki. To wannan ita ce bishara Allah ga masu imani, gidan aljanna. Allah ya sa muna ciki. Kul, sai Allah ya ce wa manzon Allah, ka ce musu la as'alukum alaihi ajara, ban neman ko kwandala a wurinku, ban neman lada. Wannan aikin da nike na wa'azi, wannan aiki na da'awa da nike yi, ba ina yi ne don ku biya ni ba, ban neman komai a wurinku. Kaga haka Allah ta'ala ya umarci manzon Allah ya gaya makafiran Makka cewa shi bai son komai a wurinsu. Wannan kuma za mu ga cewa duka annabawan da Allah ya aiko suna faɗa wa mutanensu haka, la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa ala Allah. Annabawa da yawa sun gaya wa mutanen cewa ba ma neman ko kwandala a wurinku, mu muna neman lada ne a wajen Allah. Wannan kuma siffa ce ta mai imani, siffa ce ta mai wa'azi na gari. Duk wanda ya je wa'azi karantar da mutane to kar ya nemi kuɗi a wurinsu, ya nema a wajen Allah. Wajen Allah ake neman lada, ba wajen mutane ba. Da haka aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa musu cewa shi baya neman ko kwandala a wurinsu, da haka ba neman lada yake a wurinsu ba. Allah ya ce illal mawaddata fil qurba, sai dai kawai abin da yake so su yi mai almawadda fil qurba, soyayya ta dangi. Shine kawai abin da ya soyayya da zumunta ko soyayya ta zumunta. Ai shi dan uwansu ne na jini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan Makka ne, balarabe ne, ba quraishi ne. Abinda ma Abdullahi dan Abbas yake cewa a dai cikin larabawan quraishawa ba wani gida face yan uwan manzon Allah ne. To sai ya ce yana baya son kuɗin su, amma yana son zumunta da su. Ita kawai zumunta ai ba biya ba ne ba. Zumunta kai ma da kake zumuncin kana samun lada.
So kaga ba biyan shi suka yi da zumunta din ba, ana nufin su biya shi da zumunta din ba. Abin da yake so shine kar su biya shi komai, amma dai su riƙe zumunta tsakanin shi da su, saboda shi ɗan dangi ne a Makka, yana da dangi da yawa. To su yi wannan soyayya ta zumunci a tsakaninsu. Shi ne abin da manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama Allah ya umarce shi ya gaya mutanen Makka. Wa man yaqtarif hasanatan, Allah ya ce ya gaya musu kuma duk wanda ya kirkiri wani aiki kyakkyawa na da'a wanda shamilatul lil mawaddati li ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ta tattaro hadda san ɗan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dangin manzan Allah, to nazillahu fiha husna, za mu ƙara mashi wani sakamako kyakkyawa akan aikinsa. Bi tabi'ifiha shine alillinka masa. Inna Allaha gafurun, lalle shi Allah mai yawan gafara ne, shakurun, sannan kuma mai godiya ne lil qalili, ko da aiki dan kaɗan aka yi, fa yudha'ifuhu, sai ya lillinka aikin wajen bayar da lada din. Wannan ayar kuma tana daga cikin ayoyin da suke wajabta san iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma danginsa. Bai ne har mu wannan ayar tana aiki akan mu. Allah, manzan Allah bai neman mu tara mashi ko kwandala, bai neman bashi kuɗi, amma yana so mu so danginsa, yana so mu so iyalansa da danginsa. Mun fahimta? To shi son manzan Allah akwai wanda imani ne ma. Duk musulmi wajibi ne ya so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya so shi ma sama da yadda yake son kanshi, to sannan imaninsa yake hawa. Sannan duk wasu dangin manzan Allah wanda suke musulmai muminai, wajibi ne ka ji kana son shi, ahlul baitinsa, ƴan uwansa da danginsa, ka ji kana son su. Wannan shi ma duk yana shiga cikin wannan ayar cewa me la as'alukum alaihi ajara illa al-mawaddata fil qurba. Allah ya ƙara mana son annabi. Sai Allah ya ce mi gaba.
أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشاء الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
Am yaqulu naftara ala Allahi kaziba fa in yasha Allahu yaktim ala qalbik wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi innahu alimun bi dhati sudur. Allah ya ce am yaqulu naftara ala Allahi kaziba. Kafiran Makka suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah. Bi nisbatil qur'ani ila Allah ta'ala, da ya ce alqur'ani daga wajen Allah ne, sai suka ce ƙarya yake ma Allah. Kaga suna nufin alqur'ani daga wurinsa ne kenan, ba daga wurin Allah ba ne ba. To sai Ubangiji yake cewa fa in yasha illahu yaktimu ala qalbika, bisa ga kaddarawa inda a ce abin da suka faɗa gaskiya ne, manzan Allah ƙarya yayi ma Allah ɗin, ba Allah ya aiko shi da alƙur'ani ba. To da Allah inda haka ɗin ne, to idan Allah ya so ya ga dama, yaktim ala qalbika, sai ya rufe zuciyar manzan Allah gaba ɗaya, sai ya zama to bai fahimtar komai. Kenan da yake a manzan Allah yana fahimtar wahayi har yana isar da sako, wannan yana daga Allah ne kenan. Idan ba daga wajen Allah yake ba, sai Allah ya rufe zuciyar ya kasa yin bayanin komai. Wa yamhu Allahu al-batila, sannan Ubangiji ya goge wannan banna da aka yi cewa daga wajen Allah ne. Wa yuhiqqul haqqa bi kalimatihi, ya tabbatar da gaskiya daga wajensa. Innahu alimun bi dhati sudur, lalle shi Allah masani ne na abin da ke cikin kiraza. To kaga da manzon Allah ƙarya yake, da shi ne abin da zai faru, sai a rufe zuciyarsa, kuma Allah ya bayyana cewa wannan alƙur'anin ba daga wurinsa ba ne ba, ƙarya annabi Muhammad yake yi, sannan ya fitar da gaskiya. To amma da yake Allah bai yi haka ba, sai ya nuna mi daga wajen Allah ne kenan. Tunda Allah bai yi haka din ba, bai rufe zuciyar manzon Allah ba, bai yi bayanin cewa manzon Allah ƙarya yake ba, kenan manzon Allah da ya ce wannan alƙur'ani daga wajen Allah ne, Daga wajen Allah ɗin ne, gaskiya manzan Allah yake, ba ƙarya ba ne ba, domin Allah bai rufe zuciyarsa ba. Da haka Alƙur'ani maganar Allah ne, manzan Allah kuma ɗan aike ne daga wajen Allah. Allah ne ya aiko shi da wannan Alƙur'anin zuwa ga duniya gabaki ɗaya. Da haka ba ƙarya manzan Allah yake ba. Allah ya ce mai gaba, wa huwa allazi
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تعلمون.
Na'am, daga dai cikin tausan Allah ga bayinsa, wa yastajibu alladhina amanu wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'aluna. A cikin tausan Allah ga bayinsa, Allah ya ce wa huwa allazi yaqbalu at-taubata, Allah shine wanda yake karɓar tuba an ibadihi, daga bayinsa, in sun yi laifi suka tuba. To cikin tausan Allah ga bayansa sai Allah ya karɓi wannan tubar tasu, sai ya yafe musu. Wa yafu anis sayyi'ati, sai ya afuwa ga zunubansu. Wa ya'lamu ma taf'alun, kuma Allah ya san abin da kuke aikatawa. Don haka yana daga cikin tausan Allah ga bayansa, idan suka aikata zunubi to sai suka tuba, sai Allah ta'ala ya karɓi tubarsu, sai Allah ya yafe musu akan wannan tuba wanda suka yi. Allah mai girma da ɗaukaka yana son bawan sai ya tuba in yayi zunubi don ya yafe masa. Hadisi ya zo daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya karɓo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allahu ta'ala ashaddu farhan bi taubati abdihi hina yatubu ilaihi min ahdikum kanat rahilatuhu bi ardi falatin fanfalatat minhu wa alaiha da'amuhu wa sharabuhu fa ayisa minha fa ata shajaratan fastaja'a fi zillaha wa qad ayisa min rahilatihi fa bainama huwa kadhalika idza huwa biha qa'imatun indahu fa akhadha bi khitamiha thumma qala min shiddatil farhi Allahumma anta abdi wa ana rabbuka akhda'a min shiddatil farhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahu ta'ala ashaddu farhan, Allah shi ya fi tsananin farin ciki bi taubati abdihi, da tubar bawansa, hina ya tubu ilaihi, lokacin da ya tuba, min ahadikum, sama da ɗayanku, kanat rahilatuhu bi ardi falatin, wanda abin hawansa ta ɓace a cikin daji, ba gida gaba ba gida baya, wa alaiha da amuhu wa sharabuhu, abincinsa da abin shansa duk suna sama, kawai sai wannan dabba ta ɓace. Yana tafiya bisa raƙumi misali, abincinsa da abin shansa suna sama, sai kawai ta shiga daji ta ɓace. Yayi neman, yayi neman, bai ganta ba. Ƙarshe har ya fidda rai daga ganin wannan dabba. Ya dawo ya samu wata itaciya ya tsugunne cikin wannan itaciya, kawai yana jira mutuwa ta zo ta ɗauke shi. To ba abinci ba abin sha. Manzo Allah ya ce yana zaman nan, yana zaman jira, kawai ya ɗan kishin gida haka, bacci ya ɗauke, buɗe idan da zai kawai sai ya ga dabba a gaban shi ta dawo. Da Allah wannan mutumin zai farin ciki? A kun ga zai farin ciki. To sai manzon Allah ya ce wannan mutumin da dabbar shi ta dawo, saboda tsananin farin ciki, saboda tsananin farin ciki da ya kama linzamin dabbar shi yana sanye ma Allah godiya, sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Sai ya ce ya Allah, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Manzo Allah ya ce kuskure ne, so yake ce ya Allah, kai ne ubangijina, ni bawanka ne, na gode ma. To sai ya kuskure saboda farin cikin yayi oba da san lokacin da ya kuskure sai ya ce Allah, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. To kaga wannan mutumin da yana cikin tsananin farin ciki. To sai manzo Allah ya ce idan mutum ya yi laifi ya tuban ma Allah, farin cikin da Allah yake yi ya fi na wannan mutumin.
Farin cikin da Allah yake idan kai mai laifi ka tuba ya fi wannan mutumin. Wannan ba tausayi ba ne ba? Tausayi ne. Kuma ka kalla idan mutum ne ake ma laifi yau da gobe jibi da gata, ai mutum idan a ƙure shi me yake cewa? In ya kama mutum sai ya ce to wallahi kayi na ƙarshe. Kaga yanzu kawai yana ce maka ka ƙara, in ka ƙara zai yi me? Zai ɗauki mataki. To ranar da kai na ƙarshen sai ya ba tilawan da ba ya ce to kaga dama kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza, duk na yi haƙuri, to yau dai ban yin haƙuri. To kaga wannan ɗan adam kenan. Shi lokacin da kai mai laifi kake cewa ka tuba, haushi yake ci. Amma shi Ubangiji Allah, in kai mai laifi ka ce Allah na tuba, Allah ka yafe mun, sai Allah ya farin ciki. Da Allah bai yafe wa mutane da ba kowa yanzu a bayan ƙasa, kowa da Allah ya gaba da shi. To amma Allah sai ka yi ya yafe ma, an jima ka ƙare ka ce Allah na tuba, sai ya yafe ma. Kuma ka ji wai in ka ce na tuba ɗin Allah ya yafe ma, kuma sai Allah ya ji daɗi ya farin ciki. Bawa na ya mun laifi kuma ya ce ya tuba, sai Allah ya farin ciki. To kaga wannan ba ƙaramin ni'ima bace ba Allah ta'ala ya mabawunsa ta hanyar tuba. Ita wannan tuba in mutum ya yi laifi, malamai suna cewa tana da sharuɗa. Ƙalal ulama'u at-taubatu wajibatun min kulli zambin. Malam Abubakar Gumi a tafsirin sai ya ce malamai suna cewa mutum idan ya yi laifi ya tuba wajibi ne. Min kulli zambin, daga kowane zunubi wanda yake. Fa in kanatil ma'asiyya bainal abdi wa bainal lahi ta'ala la tata'allaqu bi haqqi adamiyyin falaha salasatu shuruɗin. Idan mutum ya yi laifi, to in dai laifin nan Allah ya yi mawa, ba haƙƙin wani ɗan adam a cikin laifin, to akwai sharaɗai guda uku sai ya cika su Allah ya yafe mai. Sharaɗi na farko shine an yaqla anil ma'asiyya, ya bar wannan zunubin. Ka bari duk tubar da zaka yi ka ce Allah na tuba, Allah ya yafe mun, sai ka daina. Amma bai yiwuwa kana laifin kuma kana Allah na tuba, kuma baka daina laifin ba, aka ga ba tuba kake ba, ko ba haka ba? Ba ka fara cewa Allah na tuba sai ka fara tsaye da aikin da kake yi din. Shine sharadi na farko. Ma damar baka tsaye da aikin ba, to ba tuba kake yi ba, kana bata ma kanka lokaci ne. Amma shi aikin da kake din sai ka fara tsaye da shi ya tsaya, ba ka daina, to sannan sai ka ta sharadi na biyu. Sharadi na biyu shine ka yi nadama, ka yi nadama wanda kai a baya ɗin ma. An san nadama ku? Sai ka yi nadaman na bayan ma da kai, ka ji me ya sanya kai wannan abu, sai ka yi nadama. Idan ka daina amma ba ka nadaman na baya da kai, tuba ba ta yi ba. To idan ka yi nadama sai ka je sharaɗi na uku, shine an yi azama ala Allah ya ƙuda ilaihi abadan. Ka yi azama, ka yi niyya cewa har abada ba ka ƙara yin wannan laifin. Uku kenan ku? To da ka yi ukun nan ka ce Allah na tuba, Allah ka yafe mun, sai Allah ya yafe maka. Amma idan baka yi ukun nan ba, to gaskiya kana bata ma kanka lokaci ne, baka shirya tuba ba. Waɗannan sharuɗa guda uku ai su ne malam mai ahalari ya kawo a cikin littafin sa ko a cikin littafin ahalari. So duk lokacin da zaka tuba sai ka yi wannan, sai ka daina laifin, sai ka yi nadamar wanda kai, sai ka yi niyyar ba za ka ƙara ba. Nadama shine ko maimaita labarin baka so ai. Duk wanda zaka je yana cewa ka ai lokacin muna yara mun yi kaza, to wannan bai yi nadama ba. Domin idan ka yi nadama ko labarin baka so a tado. Amma ka zo kana tuna abin da kai na ɓarna na baya, to wannan alama ce wadda ke nuna cewa mutum bai nadama ba. So idan ka cika waɗannan sharaɗan guda uku, tubarka za ta hau, Allah zai karɓi tubarka. Idan laifin da kai yana da alaƙa da haƙƙin wani mutum, akwai haƙƙin mutum da ya shigo ciki, to na akwai cikon sharaɗi na huɗu, shine ka maida mai haƙƙinsa. Idan baka maida ma wannan mutumin haƙƙinsa ba, dan ka zo kana ce ma Allah ka tuba, wala Allah ba zai yafe maka ba. Wannan mai haƙƙin sai ka maida mai haƙƙinsa. Dukiyar wani ne ka ci, to yanzu tubarka duk bayan kaya waɗancan abubuwan sai ka je ka ce wani ga kuɗinka.
Amma idan baka maida mai kuɗinsa ba, dan ka zo kana cewa Allah na tuba, Allah na tuba, a'a, baka shirya tuba ba. Shirin tubarka shine maza maza ka je ka maida wa mutunan nan haƙƙinsa. Shi yasa manzon Allah ya ce duk wanda ya san akwai haƙƙin wani a wuyansa, wallahi ya je ya maida mai tun a nan duniya kafin a je lahira. Idan baka maida mai haƙƙinsa ba a nan duniya ka mutu, to wallahi sai an cire wannan haƙƙin a lahira. Domin lahira ba a yafewa, ba wani wanda zai yafe ma wani haƙƙinsa a lahira. A nan duniya za ka nemi, in ba ka da kuɗin nan wanda za ka maida mai, je ka ba shi haƙuri ya yafe maka. In Allah ya taimake ka sai ya yafe. To wannan su ne shar duk inda haƙƙin wani ɗan adam ya shigo, to Allah bai yafe wannan haƙƙin har sai mai haƙƙin nan ya yafe. Kuma haƙƙin nan ba na dukiya kaɗai ba, ai akwai haƙoƙi. Maƙwabcinka wannan kake zalunta, kana cutar da shi a maƙwabtaka, haƙƙi ne, wala sai ya yafe maka. Shi wannan makwabcin sai ya ce ya yafe maka, amma in bai yafe maka ba za ku tsaya gaban Allah da shi akan zaluntar da kake masa a maƙwabtaka. ‘Ya'yanka suna da haƙƙi a kanka, iyaye suna da haƙƙi a wuyan ‘ya'yansu, miji yana da haƙƙin mata, mata tana da haƙƙin miji. Duk waɗannan haƙoƙin sai Allah ya tambaya a kansu. Duk wanda ka ci ma wani haƙƙi, to in za ka tuba sai ka neme shi yafuwa. In matarka ce ka ce wance na miki kaza, na miki kaza, haƙƙinki ne ban baki ba, ki yi haƙuri ki yafe ma. To in ta ce ta yafe ma, sai ka ce Allah ka yafe mun, sai Allah ya yafe maka. Haka in ita matar ta yi wa mijin laifi, ta roƙe shi, wani na ma kaza ba daidai ba ne ba, haƙƙinka ne na shiga, ka yafe mun wannan haƙƙin. Sai ya ce ya yafe, to sannan sai Allah ya yafe. Haka duk wani mai haƙƙi a wuyanka, to wannan Allah bai yafe wannan haƙƙin sai shi mai haƙƙin ya yafe. Idan mutum ya mutu bai tuba ba, ba a yafe masa wannan haƙƙin ba, ya je lahira da shi kenan. To manzo Allah ce sai an biya. Sai ya ce a biyan kuma a lahira ba kuɗi. Kaga ba za a ce naira kaza ne kake bin shi ba, to ba shi naira kaza. A lahira ba naira, ba dala, ba sefa, ba euro, ba riyal. Can a lahira sai lada sai zunubi. Da haka manzan Allah ya ce wani za a yi masa wasu su zai zo da azuminsa da sallarsa da karatun alƙur'aninsa da ayyukansa na ibada, ga lada nan tari guda, amma kuma ya ɗauko haƙoƙin mutane ba iyaka. Sai a zo da shi ga shi ga masu haƙi. Kai mi kake bin sa? Ani ya cinye min kaza. Sai a ce to kai haƙuri, nan lahira ce ba kuɗi, da aka ba kuɗin da zai biya ka, amma dai ga lada. Sai a ɗauko lada cikin ladan shi sai a ba wannan, sai ya kama hanya ya tafi. Kaiwa ni kaza ya mun, kai ma ya haƙuri, ba lada ba kuɗi, amma ga lada. Sai a ɗauki kuɗi. Haka manzan Allah ce za a dinga ɗiban ladansa ana ba masu haƙƙi. Lada ta ƙare. Idan lada ta ƙare, mutane masu haƙƙi ba su ƙare ba. Sai a zo kai biye maka, ni ya mun kaza. Sai a ce to kai haƙuri, lada ta ƙare, amma ai kai kana da zunubi, to kawo zunubi 10 nan. Sai a ɗauko zunubi 10 cikin wannan sai a ɗora mashi. Kun ga yanzu lada ta ƙare, an dawo kuma ana ƙara lodin mai zunubi. Sai an ƙare da mutanen nan kaf. Manzala ce sai a ɗaure shi a kai shi wuta. To shi ya sanya ake cewa a biya haƙoƙi a duniya tun kafin a tafi lahira. Duk wanda ka san akwai haƙi, je ka biya shi. Allah ya ba mu ikon biya. To bayan nan sai Allah ya ce mi?
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Na'am, yana dai daga cikin tausan Allah ga bayansa, wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati wa yaziduhum min fadlihi wal kafiruna lahum azabun shadid. Allah ya ce wa yastajibu Allahu alladhina amanu. A cikin tausan Allah ga bayansa, Allah yana karɓa kiran waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai idan sun roƙe shi kenan. Idan su muminai suka roƙi Allah, sai Allah ya karɓa musu. Shine wa yastajibul ladina amanu wa amilus salihati. Kaga wannan shi ma tausayi ne. Duk lokacin da muka roƙi Allah sai Allah ya karɓa. Duk lokacin da muka kira Allah sai Allah ya karɓa. Da mun roƙe shi sai ya karɓa. Da mun roƙe shi sai ya karɓa. Duk wanda ya roƙi Allah Allah yana jin shi, Allah zai karɓa mai addu'arsa. Sai dai in bai bi ƙa'idojin roƙon Allah ɗin ba. Amma in dai ya bi ƙa'ida, ya bi sharaɗai, ya bi asbabul ijaba na karɓar addu'a, to Allah bai ƙin karɓar addu'ar mai addu'a, Allah zai karɓa. Sai dai wani lokaci Allah yana biya ma bayansa bukatunsu ne a lokacin da shi Allah yake so, ba lokacin da shi mai addu'a yake so ba. Da haka wani zai iya roƙon Allah yau, sai bayan shekara 40 a biya mai buƙata. Ba ruwan Allah, kai ta jira. Kuma cikin shekara 40 ɗin nan da ka ce ni na yi addu'a, na yi addu'a, shiru, ka kashe addu'a shi kenan. So ake ka roƙa, kai haƙuri, ka sa ido. Domin lokacin da Allah zai baka ɗin da ƙila a lokacin abin zai fi zama maka alheri sama da baka kai lokacin da kake so. Kai wani ma Allah bai ba shi buƙatar shi a nan duniya, madadin a biya mai buƙatar sai a aje mai lada, sai a aje mai wata lada mai tarin yawa, sai a aje mashi ita kawai. Sai ya je lahira abubuwa sun yi zahi, sai kawai ga an nuhu shi da wata lada. Ce ka wannan ji a auna maka, ce to wannan kuma na mine ne? A ce a duniya ba ka yi addu'a ba, ka roki Allah kaza, eh na yi addu'a, to an biya maka? A ba a biya min ba. To dama an karɓa, amma sai aka aje maka ladar addu'ar a nan, ita ce za a baka yau. Sai a ba mutum. Aka ce sai mutum ya ji dama duk addu'ar da ya duniya ba a karɓa ba, an aje masa ne. To amma kaga yanzu mutum nan da ya addu'a sai ya fara jin ya abin yake ne, ko shi ba za a amsa ba, ko wani abu kamar haka nan. So mu ta haƙuri, Allah yana karɓa kiran waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Wa yaziduhum min fadlihi, yana ma ƙara musu daga falalar shi. Kai ka roƙi kaza, sai Allah ya ƙara maka akan abin da kai ka roƙa din. Kaga wannan tausayi ne. Wal kafiruna, amma su kafirai, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani a wajen Allah. Ai la yujibuhum, Allah bai karɓa musu. Wa inna ma yaziduhum azaban, sai dai yana ƙara musu da azaba ne. Idza da'a in idh du'a'uhum la lahu, idh du'a'uhum lahu ma kufrihim istihza'un, domin addu'a da za su yi kuma ga kafirci ya zama izgili ma, ya zama izgili. Su don haka Allah yana karɓa addu'ar bayi, kafirai kuma yana musu azaba. Har yanzu yana daga cikin tausan Allah ga bayinsa shine bayar da arziki da Allah yake ga wanda yake so, wani kuma a hana shi arzikin. Wannan tausayi ne ko ba tausayi ba ne ba? A ba wani kuɗi a hana wani tausayi ne? Eh? A ba wannan kuɗi, wannan a hana shi, tausayi ne ko ba tausayi ba ne ba? A ce na ya zama tausayi? Eh? Suna ya halaka shi bayan dawa. Wani dai zai ce shi to shi a bashi ne a hana wani go. Allah subhanahu wata'ala da yake ba wani arziki ya hana wani, akwai tausayi ciki. Yawwa, kagan aka ce kowa mai kuɗi ne, wa zai ba noma a gona? Eh? Kaga sai dai ka je kai abin ka kenan. Da wanda zaka kira ka ce ya zo ya ba kwadago ka biya shi, shi ba mai kuɗi ne. Eh? Kowa a bashi ake nufi. A ce a ba kowa kuɗi, kaga ba wanda zai ba noma, ko ba haka ba? Saboda sai dai kai noma. To kai noma kuma ga ka da kuɗi, akwai tausayi ciki? Ba tausayi ciki. To amma sai Allah ya tausaya maka, sai aka ba wannan kuɗi, sai wannan ba a bashi ba. Shi wannan sai ya zo ya ce a taimaka min in yi aiki a biya ni, sai a taimaka mai ya aiki sai a biya shi. Ba a taimaki juna ba? Kaga taimako ya shigo ciki kenan. So wannan yanayin da kake gani Allah ya ba wani ya hana wani, wallahi tausayi ne ga al'umma. Kuma mu gode ma Allah, ni'ima ce. Ko da kai kana cikin wanda ba a ba ba, ko ba haka ba, duk da ba dai da adin muna ciki ko, to mu gode ma Allah. To bi Allah ya ce
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدره ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Kaga Allah ya ce walau basadallahu rizqa li ibadihi, Da Allah ya shimfida arziki ga bayinsa jami'ihim, gaba ɗayansu, a ce kowa mai kuɗi ne. Allah ya ce labagaw fil ardi, da sun yi ɗagawa a bayan ƙasa. Ko ba haka ba? Da sun yi ɗagawa a bayan ƙasa. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha'u, sai dai Allah yana sabkar da arzikinsa bi ƙadarin, gwargwadon yadda Allah ya so. Ya ba wani da yawa, ya ba wani kaɗan, wani ma ya hana shi gabaki ɗaya. Wancan wanda aka ba wannan fa bai nuna Allah na son shi, shi ya sanya ya bashi. Wannan wanda ba a ba ba bai nuna Allah baya son shi ya sanya bai bashi ba. Arziki bai nuna so na Allah. Mun fahimta? Domin da yana nuna so na Allah ne, da kahiri Allah bai bashi kuɗi ba. Yanzu kawai ya fi kowa kuɗi a duniya ba kahirin ba ne ba ma? Ashe kaga shi kuɗi ba su ke nuna son Allah ba. Da talauci kiyayya ce, to da sahabbai ba a samu talakawa a cikinsu ba. Amma a cikin sahabbai talakawa ma sun fi yawa. Duk mafi yawancinmu nan, kai duk wanda ke nan ma mun fi sahabbai waɗansu kuɗi wallahi. Don kaga dai yanzu nan insha Allah duk wanda aka ce gida yanzu a samu abin buɗe baki. Wala akwai sahabin da zai koma gida ba abin buɗe baki. Ko ba haka ba? Ba abin buɗe baki. Ko kokon babu, ba ƙosai, sai ruwa kawai. To kawo ga a sha ruwa kuma gobe a tashi da wani azumi, ai sai sahabbai. Amma dai mu yanzu nan wani bai samu abincin da zai ci ba, asuba ta yi ba abinci, da wahala ya azumi gobe. Idan ka je yana fatawa yana wai ya halatta ya tashi da azumi. Allah mun gode ma. Shi yasa da yadda ga Allah ya aje ka, ka gode ma Allah wallahi. Kuma a duniyan nan idan dai kana son ka gode ma Allah kamar yadda manzon Allah ya faɗa a hadisi, to kullun kalli na ƙasa da kai, Allah sai ya gode ma Allah. Mashin ke gare ka, sai ya kalla wani mai yana da mashin ɗin, ashe kai Allah ma ya maka, sai ya gode ma Allah. Sai ka gode ma Allah. Ba ka da ko keke, a ƙasa kake tafiya, to sai ga wani shi yana can kwance ma bai iya tafiyar shi, amma kai kana ya taka kai tafiyar. So kullum kalli wanda yake ƙasa da kai sai ya gode ma Allah. Da zarar ka buɗe ma kanka babin kallon na sama da kai, to in ba kai sannu ba, butulcin ka ga Allah ya zo. Inda za ka kalli na sama da kai kawai ka hango wani motocin shi 10, ni ga ko keke ban da shi, to yanzu aka fara tunanin Allah ya ma wancan kai bai maka ba, bayan kai ma kuma Allah ya maka. Su don haka Allah shi yake sanya arziki ga wanda ya so bakin gwargwado, wani kuma a hana shi. Akwai hikima cikin haka. Shi ya sanya ya ce innahu bi ibadihi, shi Allah game da bayansa khabirun basirun. Khabir ne mai ba su labari ne, sannan basirun mai gani ne. Kai Allah sai ya ba da labarin kanka. Kai kana ganin duk duniya kafi kowa san, to Allah ya fi sanin ka akan kai kanka din. To tunda Allah ya san kowa, sai ya ba wancan, wannan bai ba wannan ba. Kamar yadda aka faɗa ɗazun, wani aka ba shi kuɗi yau, wuta za su kai shi wallahi, wuta za su kai shi. Don wani ya samu kuɗi har sallah yana iya daina, har sallah sai ya daina, ba ya zuwa wajen tafsir ba, sallah gaba ɗaya sai ya daina, saboda me? Ya samu kuɗi. To kaga wanda ya samu kuɗi suka hana yi sallah, ina amfani wannan kuɗin? A ba su da amfani. A to wani ma wurin neman kuɗin ma ba sai ya daina sallah ba? Ko ba ku ganin masu daina sallah don neman kuɗin? A suna nan da yawa su ma. Allah ya shirya da mu. To sai Allah ya ce mai gaba, huwa allazi
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Na'am, har yanzu dai a cikin tausan Allah ga bayinsa, Allah ya ce huwa allazi yunazzilu al-ghayth.
Allah shine wanda yake sabkar da ruwan sama daga sama. Wannan ba tausayi ba ne ba? Tausayi ne ga bayi. Min ba'di ma qanadu, bayan ƙasa ta bushe, ay ya isu min nuzulihi, har ma wani an shiga wani yanayi, mutane ma sun fiddare, ruwan ma zai sabka, sai kawai Allah ya sabko da ruwa. Wayan shuru rahmatahu, kuma shine yake yada rahamarsa, ay matsaruhu, ruwansa, wal khairat, da kuma sauran alkhairai wanda ake bubbugawa daga wannan ruwan. Allah shine yake sabkar da shi don tausayi ga bayinsa. Wa huwal waliyu, shi Allah majibinci ne lil mu'minina, ga mu'minai, alhamid, sannan kuma Allah abun godiya ne a wurinsu. Allah abun godiya ne a wurin mu'minai, kullum suna gode masa saboda ya musu abin da ya cancanci a gode mashi. To kaga wannan ma wani tausayi ne na Ubangiji, sabkar da ruwan sama daga sama. Wannan ruwan sama ya zo a fitar da tsirrai, a fitar da kaza da kaza da kaza, mutane su samu abin rayuwa a ciki. Allah ya shirya da mu. Wa min ayatihi.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wama batha fihima min dabba wa huwa ala jam'ihim idha yasha'u qadir. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa shi Ubangiji, li izharin ludufihi li ibadihi, wanda suke ƙara nuna tausansa ga bayinsa, khalqus samawati wal ardi, halittar sammai da ƙasai da Allah yayi, wa ma batha fihi ma min dabbatin, da kuma abin da ya fitar ko ya halitta, fihi ma a cikinsu, min dabbatin, na dabbobi wanda suke tafiya a bayan ƙasa ɗin. Shine hiya ma ya dubbu alal ardi, duk abin da yake tafiya a bayan ƙasa ya shiga nan ciki. Minan nasi, mutane, wa gairihim, da waninsu, dabbobi da tsuntsaye da makamantansu, duk sun shiga ciki. To wannan aya ce ta Ubangiji da ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, sannan kuma ya fitar da halittunsu ga sunan kala-kala, mutane da aljannu da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye. Wani tsuntsun kan gan shi ba ka taɓa ganin irinsa ba a duniya, kuma yana nan, kai ne dai baka taɓa ganin irinsa ba. In ka ga wani ƙwaron sai ya ga baka taɓa ganin irinsa ba. Allah ne ya halicce shi, amma ƙwaron yana nan, kai ne dai baka taɓa ganin shi ba sai yau. To halittun Allah kawai ka tsaya ka ce za ka ƙirga su, ba su kirguwa. Kamar ka ce kullum ma Ubangiji sabbin halittu yake yi, amma su ne dai iliminka ne bai kai ma ganinsu ba, baka taba ganinsu ba, baka taba jin labarinsu ba, amma suna nan suna rayuwarsu. To kaga wannan aya ce ta Ubangiji, kuma a cikin hakan ma akwai tausayi ga shi dan adam, akwai tausayi ga bayan Allah. Wa huwa ala jam'ihim idha yasha'u qadir. To duk yawan mutanen nan da aljannu, Allah ya ce idan kuma Allah ya tashi ya so ya tattara su wuri guda, ƙadirin, Allah yana da iko kuma. Ka kalli wannan ayar kawai ta Ubangiji. Yanzu nan garin ina tabbatar muku ba mai iya haɗa nan garin wuri guda a lokaci guda, babu shi. Ko doka za a ce duk wanda bai zo ba sai an yanka shi, wani bai zuwa wallahi, wani bai zuwa. To amma Allah duniyar gaba ɗaya sai ya tara ta. Mun fahimta? Da yadda ka ji an ce kowa ya zo, to wuri ne ɗan kaɗan, amma da an yi yawa, to magana a haɗu gaba ɗaya wannan sai Allah. Duk abin da za a ce kowa ya zo, za a yi kaza, za a yi kaza, wala wani bai zuwa, sai an zo a ce wai ina wani baya da. To amma shi Ubangiji ya ce wa huwa ala jam'ihim, game da tattara su su mutanen nan da aljannun da ƙwari da dabbobi da komi da komi, idza ya sha'u, in ya so shi Allah ya tattara su, ƙadirin, mai iko ne, sai ya kaddara sai ya tattara su. Wannan kadai bai isa ka gane Allah shine Allah ba? Yanzu ba ƙirga aka ce za a Najeriya ba, Wa zai ƙirga 'yan Najeriya? Wala babu shi. Yau wani sai an zo gidan an gama ƙirga, ana hita sai a haihi wani. Kaga plus go, ko ana hita sai wani ya mutu. Minus. Ko da a gama zagayen ma waɗansu suna can ba a ma gano gidansu ba, su ba a je ba. Amma Allah ya san da su. Kaga wani daina yana maka faɗin ikon Allah da kuma ƙudurarsa da kuma abin da yake ƙara nuna maka Allahn da yake da wannan siffofin, wallahi shine wanda ya cancanci abota masa ba waninsa ba. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce mai gaba, wa ma asabakum.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathirin. Wa ma asabakum min musibatin, Allah ya ce duk abin da kuka ga ya same ku, wannan kitabul lil mu'minina, ana magana da mu'mine ne. Duk abin da ya same ku min musibatin, na musiba, ai baliyatun wa shiddatun, tsanani da bala'i ya zo ya same ku, Allah ya ce fa bima kasabat aydikum, abin da ya ja wannan abin ya same ku shine abin da hannunku suka aikata. Ai kasabtum min az-zunub, zunubanku ne suka jawo. Mun fahimta? Duk wani bala'i da ga al'umma ta shiga ciki, me ya jawo aka shiga wannan halin? Zunubi ne wallahi. In ji Allah, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Sai Allah ya ce wa ya'fu an kasirin, dan ma dai Allah yana muku afuwa da yawa. Allah yana muku afuwa da yawa. A yanzu mutum ɗaya ba sai ya je laifin da za a halakar da mutanen garin gaba ɗaya ba. Mutum ɗaya sai ya je laifi, laifin da ana iya kifar da mutanen gari, amma mutum ɗaya je ya yi shi. Ku duba yanzu irin laifuffukan da ake yi, dole mu zauna cikin bala'i. Laifin da Allah ya ƙi jini shine shirka. Yanzu wace irin shirka ce ba a yi? Shirka, gidajen shirka nawa muka sani? Nan gidan an san ba abin da ake sai shirka, amma kowa yana kallo kuma ana kallo. Su kaga shirka ta yadu. Laifi na biyu bayan shirka, zubar da jini. Wani irin jini ne ba a zubdawa yanzu? Babu. Ana zubda jinin yaro ƙarami, ana zubar da jinin tsoho, duk Allah ya hana a zubar da jininsu. Ana zubar da jinin mace, a zubar da jinin namiji. Ba wani nau'in mutum wanda jininsa baya zuba ƙasa a banza ba tare da ya laifin komai ba. Allah baya son haka. Idan ka dawo ayyukan alfasha, zinace-zinace, alwat, as-sihaq, mace ta je wa mace, namiji ya je wa namiji, waɗannan abubuwan guda uku sun yaɗu cikin wannan al'ummar. Sun yaɗu cikin wannan al'ummar. Banda ƙanana wanda ba su kai wannan ba, sata, fashi da makami. In kana karanta tarihin annabawan da suka wuce, duk laifin da ya jawo aka halakar da wata al'umma, wanda al'umma ana yin shi a yanzu. To ya za a jama'a zauna lafiya? Shi ya sanya magana ta gaskiya shi ne, in dai muna son waɗannan bala'o'i su janye daga cikin, wallahi sai mun tuba mun gyara. Amma idan ba a gyara ba, haka za a yi ta tafiya, haka za a yi ta tafiya. Don ma dai Allah yana tausanmu, waɗansu abubuwan sai Allah yana afuwa, sai a yi sai Allah ya afuwa, sai a yi sai Allah ya afuwa. To Allah ya ba mu ikon tuba, ya ba mu ikon komawa gare shi don mu samu sauƙin rayuwa Mu samu sauƙi daga waɗannan musibu da waɗannan bala'o'i da muke gani. Ina ganin kuma a nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, insha Allah ta'ala, sai mu tashi aya ta 31 kenan. Abinda muka karanta na daidai, muna roƙon Allah ta'ala shi ba mu ladai. Inda muka yi kuskure kuma, muna roƙon Allah ya mana afuwa, ya fi mana baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.